الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. نعم.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
نعم.
فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
نعم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Ma'ana wa'annan kwanuka wanda aka yi bayaninsu a baya, wato faɗin Ubangiji da ke cewa ayyaman ma'adudat. To su wa'annan kwanuka, wato shahar Ramadan allazi unzila fihi alquran, wato wata ne na Ramadan allazi unzila fihi alquran, wanda aka saukar da alqur'ani a cikinsa, min al-lawhil mahfuzi ila sama'id dunya, wanda aka saukar da alqur'ani a cikinsa daga lauhul mahfuz zuwa saman duniya, wanda aka sauko da shi a cikin dare na lailatul qadari, aka saukar da shi jumlatan ɗinsa. Shi alqur'ani ya sauka a inda ake cewa Baitul Izza, kamar yadda duk malamai suka yi bayani, wanda daga nan kuma sama ta ɗaya ne, daga nan Baitul Izza Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sanya, sai kuma aka dinga saukar da alƙur'ani wato muna jaman a karkashe a cikin tsayin shekara 23, wato tun lokacin da shugaba sallallahu alaihi wasallama aka kai shekara 40, aka samu shekara 13 a Maka, kuma aka koma Madina aka cika shekara 10, wanda kamar yadda aka sani farkon sauka ita ce suratul Alaq, Iqra. Abinda kuma malamai suka tafi kowa suka yi bayani kuma cewa inda kuma ya zamo na ƙarshe shine ayat take cikin wato Bakara, wadda take cewa wata kuyomin turja'una fihi ila Allah. Yawa, to a ciki ne shi wannan wata aka saukar da alƙur'ani hudan linnasi, wanda shi alƙur'ani halin kasancewarsa shiriya ne ga mutane, wa bayyanatin min alhuda wal furqan, kuma mai bayyanawa ne, shine ya ce ayatun wadihatin, mai bayyanar da ayoyi ne wanda suka mabayyana, min alhuda na shiriya, shine bima yahdi ila alhaqqi min alahkami, abin da yake shiryatarwa zuwa gaskiya wato na hukunce hukunce, wal furqan, da kuma abin da yake rabewa, mimma ya faruqu bainal haqqi wal batili, abin da yake rabewa tsakanin gaskiya da kuma barna. Na'am. Faman shahida minkum shahara, dan haka duk wanda ya halarci wannan wata minkum daga cikinku, falyasumhu, to ya azumci shi. Yawa, in muka tafi akan matafiya ta wani ɓangare daga cikin malamai cewa ita wannan ayar ta yi nusuhar, ko in ce ta shafe hukuncin wancan da yake cewa wa alal ladzina yutiqunahu fidyatu ta'am miskin. Yawa, a gurin wasu malaman wanda muka bayani jiya, wanda matafiya kuma Abdullahi bin Abbas cewa aya ce wadda take muhkama. Na'am. Wa man kana maridan, wanda ya zamo matafiyi ne, aw ala safarin, wa man kana maridan, wanda ya zamo mara lafiya ne, Ma'ana an yi hazafi a nan ne, ya zama mara lafiya fa afṭara, sai ya ajiye azuminsa. Au ala safarin, ko kuma matafiyi ne shi ma fa afṭara, sai ya ajiye azuminsa. To fa iddatun min ayyamin ukhar. Dan haka abin da yake kansa shine wato ya lissafa wato abin da ya ajiye na azumi a cikin wayannan kwanakin tafiyar tasa ko kuma rashin lafiyarsa, shikenan min ayyamu ahar, daga wasu kwanakin shikenan sai ya azumce su. Na'am. Yuridullahu bikum al-yusra, Ubangiji yana nufin sauƙi gare ku, wala yuridu bikum al-usra, Ubangiji baya nufin tsanantawa gare ku. Wali za a baha lakumul fidra fil maradi was safari, dan haka ne Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya halatta muku ajiye azumi a cikin halin rashin lafiya da kuma cikin halin tafiya. Wali tukmilul iddata, domin kuma ku cika lissafin shi wato azumin shi Ramadana din. Wali tukabbirullaha, daga ba kuma ku zo ku girmama Ubangiji wato ta hanyar yin kababbari a ta girmama kuma Ubangiji wanda ake yi kuma ranar sallah, inda ikimalaha, yayin shi cikar Ramadana din, alama hadakum, a bisa shiryar da ku da yayi, ai arshadakum lima alima dinihi, da ya shiryar da ku da alamun addininsa. Wala allakum tashkuruna, ko cewa kuma ku za ku gode wa Allah ala zalika akan wannan. Na'am.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Wasu ala jama'atun nabiya sallallahu alaihi wasallama, wasu daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sun tambayi shugaba sallallahu alaihi wasallama akan cewa shi ubangijin nan namu a qaribun, shin makusanci ne, fanuna jiyahu an ba'idun fanuna diyahu, shin makusanci ne domin mu asiri da shi, an ba'idun, ko kuma yana nisa gare mu ne mu dinga kiransa? Fanazala, don haka sai wannan aya ta sauka: wai za su alaka ibadi anni, idan bayina suka tambaye ka game da ni, fa inni qaribun, haƙiƙa ni makusanci, fa inni qaribun minhum, haƙiƙa ni makusanci ne ga gare su. Nan ba yake ita bi ilimi da ilimi na, fa akhbirhum bi zalika, ka ba su labari da wannan. Shi yasa can wani wajen yake cewa wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil waridi. Yawa Ubangiji shine mafi kusanci ga shi bawa da jijiyan nan wadda take tsakanin wuyarsa. Na'am. Ujibu da awati da'i iza da'an, ina amsa kiran mai kira, iza da'ani, idan yake ya kirawo ni, bi inalatihi ma sa'ala, ta hanyar in bashi abin da ya roƙa. Falyastajibu li, ay falyastajibu li du'a'i bi da'ati, su amsa kirana ta hanyar yin da'a gare ni. Wal yu'minu bi, ay yudawimu alal imani, su dawwama akan imani. Wal yu'minu bi, su dawwama kan imani da ni, la'allahum yarshuduna, ko cewa su za su shiryatu zuwa abin da yake na gaskiya. Na'am.
أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم. فلا نباشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، ثم أتموا الصيام إلى الليل، ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد. تلك حدود الله فلا تقربوها. كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون.
Uhilla lakum lailatus siyam arrafasu ila nisaikum.
An halatta muku wato arrafasu ila nisa'ikum, shine saduwa ku je wa iyalanku lailatu siyami a daren azumi, wanda da kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi na ruwayar Imam Ahmad da Abu Dawud daga Sayyidina Mu'adh dan Jabal cewa su sahabbai farko sun kasance suna ci, suna sha, suna je wa iyalansu muddin dai ba su yi bacci ba. Idan mutum ya buɗe baki in dai bai yi bacci ba, to zai ci, zai sha, zai je wa iyalansa. Amma idan mutum irin magarba ta yi sai ya kwanta ya bacci, sai ya farka cikin dare, to kuma daga nan kuma ba dama ya ci, ba dama ya sha, ba dama ya je wa iyalansa. To akwai wani daga cikin Ansarawa mutanen Madina ana ce da su Kaisu dan Sarmata. Yawwa, to ya je ya yi sallar isha sai bacci ya ɗauke shi, bai ci ba bai sha ba har ya wayi gari. Gashi ya kai azumi, kafin ya ci abinci da daren kuma sai bacci ya ɗauke shi ya wayi gari. Saboda haka sai ya zama ya shiga cikin hali saboda wahalar azumi. To kuma sai da na Umar shi ma kuma ya je, an ce ya je wa iyalansa bayan ya yi bacci. Gashi kuma a farko daman kuma in mutum an hana su yin haka. To da haka sai ya zo gurin shugaba sallallahu alaihi wasallam, sai na Umar sai ya ambata sai na Rasulullahi cewa ga abin da ya same shi. To shine Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya saukar da wannan ayar cewa an halatta muku ku je wa iyalanku lailatu siyama a daren azumi bil jima'i, ta hanyar ku je ku zakke musu. Wannan kaga yake cewa nazala ya sauka ne wato dan shafi lima kana fi sadar Islami, abin da ya zamo shine a farkon musulunci min taharimihi, na haramcin hakan da aka yi, wata harimul akali, da haramta ci wa shurbi da sha ba'dal isha'i, bayan isha. To yanzu an halatta muku ku je wa iyalan naku da daddare a daren azumi. Hunna libasul lakum, su matanku tufafi ne gare ku, wa amtul libasul lahunna, kuma tufafi ne gare su. Yawwa, nan wajen wato kamar wata ista'ara aka yi. Yawwa, ista'ara aka yi saboda tsananin cakuduwa tsakanin mutum da matarsa. Yawwa, sai ka zamo shi namiji zai zamo yanzu me ake da tufafi? Ai yana rufe jiki. Yawwa, yana tara abubuwa da yawa shi tufafi, yana sanya sutura. To kamar kai da matarka saboda cakuɗuwarka kai suturar ta ce, ita ma suturar ka ce. Yawwa, ta yi ma sutura, ka yi mata sutura, ita mace. Ita mace. Yawwa, to shine ce alimallahu, haƙi Ubangiji ya san annakum kuntum takhtanuna anfusakum, haƙiƙa ku kun san kuna ɗan ha'intar kawunanku, ai takununa anfusakum, kuna ha'intar kawunanku bil jima'i, ta hanyar jewa iyalinku lailatul siyami, a daren azumi. Wa qa'a zalika li Umara, wannan ko ya afku daga Sayyidina Umar kamar yadda muka yi bayani yanzu. Wa qa'a zalika li Umara, ya afku ga Sayyidina Umar wa gairihi da waninsa. Wa atazuru ila Nabi sallallahu alaihi wasallama, sai suka kai hanzari zuwa ga shugaba sallallahu alaihi wasallama ga abin da ya same su da dare da azumi. Dan haka Ubangiji kuma sai ya ce fataba alaikum, sai Ubangiji ya karɓi tubanku, ai qabila taubatakum, Ubangiji sai ya karɓi tubanku. Wa afa ankum, Ubangiji ya muku yafiya, ya yafe muku. Fal'ana, dan haka a yanzu, iz uhilla lakum, a yayin da aka halatta muku, to ba shuruhunna, ai jami'uhunna, yanzu ku je wa iyalan naku. Yawwa, kaga nan wajen wato da ya ce ku je wa iyalanku, shi ma nan wajen kamar wata kinaya ce, wata kyakkyawar kinaya ce ta Alƙur'ani, wanda kuma su da yawa za ka dan gani irin haka a cikin Alƙur'ani. Kaga ba shuruhunna, ku yi mubashara da su. Kaga nan yana nufin ma'ana ai jami'uhunna, ku je wa su iyalan naku. Yawwa, kamar nan bayan da muka karanta uhilla lakum lailatus siyami arrafasu, shi ma kaga arrafasu din ma'ana arrafasu ila nisaikum, shi ma duk yana nufin kamar jewa zuwa jewa iyali. Kamar wani wajen ne da Ubangiji ke cewa falan ma ta gashaha, kaga duk shi ma kinaya ce zuwa ga jewa iyali. Ko kuma inda yake cewa fatu harsakum annashi itum, ku je wa gonakinku duk ta inda kuka so.
Kaga sai aka kinaya da zuwa gurin iyali da gonaki, gonakin ku duk ta inda kuka so. To irin wannan wato yana minal kinayatul hasana, wannan kinaya ce ta alqur'ani. Shine Ibnu Abbas yake cewa daman su duk a zancen Allah ana ganin irin wannan kinaya. Yawa, to wabtagu, to don haka ta irin wannan ne za ka fahimci cewa shi wato musamman ga malami idan ya zo yana kamar karantar da alkur'ani ko yana karantar da sha'anin ilimi, to yana da kyau mu dinga ɗaukan usulubi irin na alkur'ani. Ka gani, ka ganin akwai kinaya a cikin wannan abin da zai zamo an buɗe haka kamar sha'anin ana nufin jewa iyali, sai ga alkur'ani yana kinaya da wannan. To kai ma yana da kyau shi ma malami ko musamman malamin yara na makaranta, idan an zo wasu abubuwan a dinga yin kinaya a ciki, ana dinga ana kawo kinaya cikin abu. Na'am, wabtagu ay utlubu ma kataballahu lakum, ku nemi abin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya rubuta gare ku, ay abahu, ya halatta muku minal jima'i na zuwa gurin iyali, aw qaddarahu min alwalad, ko kuma ya kaddara muku na samun da. Wannan duk maganganu na su malaman tafsiri ƙwaya biyu na Imam Suyuti ya kawo su. Nan da ya ce wabtagu ma kataballahu lakum, ku nemi abin da Ubangiji ya rubuta gare ku ta hanyar jewa iyalanku. Wasu ka ce ai ma'ana ya halatta muku minal jima'i, ko kuma au qaddarahu, ya kaddara shi minal walad na da. Wa kulu washrabu, dan haka yanzu ku ci ku sha al-laila kullahu, tsayin dare ga baki ɗayansa, hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad, har farin zane ya bayyana gare ku, min al-khayt al-aswadi, daga bakin zare, min al-fajri, shine al-fajr. An ce nan wajen sanda wannan aya ta sauka akwai Adi bin Hatim, ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da ya ji an ce ku ci ku sha, ku ta ci kuna sha har sai farin zare ya bayyana gare ku daga bakin zare. An ce shikenan sai je samu zare din sai ya ajiye da fari da baki, ya dinga cin abincinsa don ya ga, wato sai ya ga wanda ya bayyana lokacin da zai bayyana, to bai gani ba. An ce daga ba sai ya zo gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama yake ce ya Rasulullahi, ga abin da na yi kuma na sanya kuma amma ban ga shi ya bayyana gare ni ba. To an ce sai wani ƙarashin ayat ta sauka, min alfajari, min ɗin ai bayaniya ce ba ta bi'idiya ba ce, ma'ana shi wannan wato da ake nufi wato min alfajari shine alfajar, alfajar ake nufi, ku ci ku sha har zuwa lokacin da alfajar zai fito. Yawa, to shine ya ce summa atum siyama, daga nan kuma ku cika azumin naku min alfajari, tun daga alfajir ila laili zuwa dare. Yawa, a ɗauki shi azumi za a ɗauke shi ne tun daga alfajir, yayin da ka alfajir yana keto wato kuma ci ya haramta, daga nan kuma sai dare ya shigo, rana tana faɗuwa, to kuma shikenan an halatta muku yanzu ku je ku ta cin abincinku. Shine tabbata a cikin hadisi sahihi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza aqbala al-lailu min hahuna wa adbala an-naharu wa adbara an-naharu min hahuna wa gabatu shamsu faqad afṭara as-sa'im, aw kama qala alayhi salatu wassalam. Idan dare ya tuhu nan ta nan, shi kuma yini yawa da baya ta nan, rana ta faɗi, to faqad afṭara as-sa'imu, mai azumi shikenan kuma yayi buɗe baki ya ajiye azumin sa. Shi yasa in dai dare yayi to kuma shikenan azumi kuma an ajiye shi, ko baka sha ruwa ba azumi dai an ajiye shi. Yawwa, to abin da ya kamata gare ka kuma sai ka bi kuma sunnar shugaba sallallahu alaihi wasallama na sha'anin gaggauta buɗe baki. Yawwa, yana daga cikin sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a gaggauta shi buɗe baki, shi kuma sahur a jinkirta shi. Yawwa, sahur yana da muhimmanci, sunna ce ta annabi da yana cewa ta saharu fa inna fi sahuri barakatan, ku dinga yin sahur domin a cikin sahur akwai albarka. Ko da wani zai ka cewa baya sahur baya, a to ka samu ko dan dabino ne ko ruwa ne ka samu ka kurba lokacin sahur da niyyar kayi koyi da shugaba sallallahu alaihi wasallama. Haka nan kuma an sha ruwa ana cewa rana ta faɗi, to amma za a samu ko dabino a yi amfani da shi, in babu kuma a samu ruwa haka sai a ɗan kurɓa. Duk cikin wannan mutum ya ƙudurce bautar Allah cewa Ubangiji ne ya umarci shi da yin haka, yana halartu wannan ayar cewa sun ma'atun musiyama illa laili, yawa ka cewa Ubangiji ne ya umarce ka da yin haka, kuma kana mai ƙudurce koyi da shugaba sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan. Wala tubashiruhunna, Ai nisa'akum, kada ku wato je wa iyalanku, wa antum akibuna, al'akun ku kuna masu zama fil masajidi a masallaci, ai muqimuna, kuna zaune a masallaci, bi niyyatil itikafi, da niyyar itikafi. To shi ma wannan kada ku zake wa iyalanku. Na'am. Tilkal ahkamul almazkura, wa'annan hukunce hukunce wanda aka ambata, hududullah, haddodin Ubangiji ne, hadda hali ibadi, da iyakanta su ga bayinsa, liyaqifu inda hadan su tsaya a kansu. Ubangiji ne ya ajiye muku wannan haddodi ne na Ubangiji, fala taqrabuha, dan haka kada ku kusance su. Kazalika ai kama bayyana lakum ma zukira, kamar yadda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya bayyana muku abin da aka ambata, yubayyinu Allahu ayatihi lin-nasi, yake bayyana ayoyinsa lin-nasi ga mutane, la'allahum yattaquna maharimahu, ko cewa su za su ji shayan abubuwan da ya haramta. Na'am.
ولا تاكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتاكلوا فريقا من أموال الناس، لتاكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون.
Wala ta'kulu amwalakum bainakum, ay la ya'kulu ba'dukum mala ba'din, kada ku ci dukiyoyinku tsakaninku, ma'ana kada shashinku ya dinga cin shashin ya dinga cin dukiyar shashi bil batili, ta hanyar ai alharam, ta hanyar haram. Shi ne ya ce shar'an abu shine a shari'a, kasariƙati, kamar sata. Yawwa, haramun ne wani ya ɗauki kayan wani. Walgadabi walgasabi, kamar kuma ko ta hanyar ƙwace. Duk wannan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya haramta haka. Wata dulu biha, ai wala ya ce tudulu biha, sannan kuma kada ku miƙa ta, ai bi hukumatiha aw bil amwali rashawatan, kada ku miƙa ita dukiyar, ku miƙa ta, ku miƙa ita dukiyar ko zuwa ga hukumata, ilal hukami, zuwa ga su alƙalai, dan rashawa, litakulu fariƙan, dan ku ci wani yanki min amwalin nasu, na dukiyoyin mutane, bil ismi, wato kuna masu cuɗanya, bil ismi, da laifi, wa antum ta'lamuna, alhali ku kun san haka. Na'am.
يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تاتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وآتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Yas'alunaka, suna tambayar ka ya Rasulallah, anil ahilla, game da jirajiran wata. Jam'u hilalin, jam'i ne na jinjirin wata. Lima tabdu daqiqatan, tambayar da suke wa shugaba kenan, me yasa shi wata wani zubin sai ya bayyana sai ka gan shi siriri yayin da farkon fitowarsa, sun mata zidu, sannan kuma sai ga watan yana daɗuwa, yana daɗuwa, yana daɗuwa, hatta tamtala'a, har kuma sai ya zo ya cika. In ya kai daren irin 14 ko 13 zuwa 15, sai ga watan ya cika nuran da haske. Sun mata udu kama badat, sannan kuma daga nan kuma sai ga watan yana raguwa, yana raguwa. Wala takunu ala halatin wahidatin kashamsi, watan baya zamowa akan hali ɗaya kamar rana. Suka tambaya wai me yasa haka? Kul, ka gaya musu ya Rasulallah, hiya mawaqitul linnasi, ai jam'u miqatun, wato ita jinjirin wata, wato Ubangiji ka gaya musu ya Rasulullahi, wato lokaci ne, wato na abin sanyawa ga mutane. Yawa, an sanya ta ne don ya zama lokaci abin sanyawa ga su mutane. Ya alamuna biha auqata zar'ihim, ne da mutane za su san lokacin yin nomansu. Yawwa, wa matajirihim, Da kuma lokacin yin cinikayyarsu, wan udada nisa'ihim, da kuma yadda za su yi lissafin wato iddodi na matansu, wasu yamihin, da kuma lissafi na azuminsu, wa iftarihin, da kuma lokacin da za su ajiye azumin. Yawa, duk ta nan za su dinga lissafi. Yanzu in wata ya kama, kaga za a yi lissafi yau wata kwanansa ɗaya. In ya kai 15, an san 15, yana nan yana raguwa. In ya mutu, an san wannan watan ya ƙare. Wal hajji, da kuma lokacin sanin, wato lokuta na sanin lokaci na hajji. Ay ya alamu yu'lamu, ana sanin biha waqtuhu, lokacin sanin lokacin aikin haji. Falau istamarrat ala halatin, da a ce za ta zarce akan hali ɗaya, a ce shi wata tsaya akan hali ɗaya kamar rana, lan yu'raf zalika, da ba za a san haka ba. Na'am. Walaysal birru, ya ce walaysal birru bi an tatul biyuta min zuhuriha, ya ce ba da'a ba ne, ba aikin alkhairi ba ne ku dinga zuwarwa ɗakuna min zuhuriha, wato ta baya. Su can sun kasance Larabawa, idan mutum ya yi a farko, idan sun yi harama da hajji ko umara suka fito, to idan wani abu ya sanya su za su dawo gida. To in sun dawo ba za su shigo gida ta ƙofa ba, sai su dinga rarake ta baya, sai su hauro ta baya, ko kuma su rarake ƙofa ta bayan gida sai su shigo ta nan. Yawwa, abin da suke yi kenan. To ba za su fita ƙofa ba. Sun kasance suna yin haka kuma suna zaton wannan abin wata biyayya ce yin hakan. To shi ne Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya saukar da wannan ayar, ya ce walakin albirru, shi dai da'a, aizal bir, ma'abucin da'a, manittaqallaha, shine wanda ya ji shayin Ubangiji, bitarki makhalifatihi, ta hanyar wato barin saba masa. Wato biyuta min abwabiha, ku zo wa ɗakuna ta ƙofofinsu, fil ihrami, a lokacin da kuke cikin harama, ka gairihi, kamar waninsa. Wattaqullaha la'allakum tuflihun, ku ji shayin Ubangiji ko cewa ku za ku rabauta. Na'am.
وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين.
Walan masu da Nabi sallallahu alaihi wasallama, yayin da wato su aka tsare janabi na shugaba sallallahu alaihi wasallama anil baiti, gabarin isa zuwa ga cikin haramin Maka, amal Hudaybiya, a shekarar da aka yi Hudaybiya, wa salahal kuffara, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yi sulhu da su kafirai, ala an yanquda al'amal qabila, wato bisa su dawo shekara mai zuwa. Yawa, su dawo shekara mai zuwa. Wannan wata da hadalu umratul qaba'i, su dawo shekara mai zuwa, su dawo a shekara mai zuwa. A wannan shekara ya zama ba za su yi umara ba. Aka yi wannan alkawarin, haka ko aka yi, haka ko aka yi a wannan shekara. Bayan shekara ta zago, a shekara ta bakwai, shugaba sallallahu alaihi wasallam yi shiri, aka zo domin yin umara, ita ce umratul qada'i, wanda wannan kuwa ya faru ne a shekara ta shida da hijira. Manzala sallallahu alaihi wasallama ya nufo Maka da sahabbansa su mutum 400,000 domin aikin umara. Domin a wannan lokacin, wato domin yin aikin umara, to suka sauka a Hudaybiya a dab da shiga Maka. To daga nan ne su Ƙuraishu, wanda an sani, suka fito suka ce ba za a shiga ba. Aka yi sulhi, aka yi yarjejeniya a kan cewa sai shekara mai zuwa za a dawo a shiga. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya yarda da wannan hukunci da aka ajiye, aka tafi. Bayan shekara ta dawo kuma aka zo. Dama an yi alkawari in an zo kwana 3 za a yi a cikin haramin Maka, sannan kuma sai a koma gida. To shine sai su musulmai sai suke wahafu Allah tafi a ƙuraishin wa yuqatiluhum wa karihal muslimuna qitalahum fil harami wal ihrami wa shahr al harami. To su musulmai sai suke jin tsoron Kada idan sun shigo maka su Quraishu ya zama su zo su yaƙe su a ciki, su kuma Quraish, su kuma sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna ƙin a ce su zo su kuma su yaƙi su kafirai, saboda ga su a cikin harama, ga su kuma a cikin haramin Allah, kaga ba dama su yi yaƙi. To sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya saukar da wannan ayar, wa qatilu fi sabilillahi ay li ila idinihim wa qatilu fi sabilillahi allazina yuqatilunakum. Ku yaƙi wa'annan da suke yaƙarku minal kuffar, daga cikin kafirai, li ila idinihi, saboda ɗaukaka addinin Allah. Wala ta'tadu, dan haka ku ƙetare iyaka a kansu ta hanyar fara yaƙarsu. Inna Allaha, domin Ubangiji, la yuhibbul mu'tadina, baya son wanda ya suke masu ƙetare iyaka. Na'am.
واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم والفتنة أشد من القتل ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه فإن قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين.
Waqtuluhum, Allah yake ku yaƙe su, haisa ke saqiftumuhum ai wajadtumuhum, duk inda kuka same su. Wa akhrujuhum, ku fitar da su, min haisu akhrajukum, ta inda suka fitar da ku, ai makkata, ai ita maka. Wa qad ila bihim zalika amal fatahi, haqiqa duk an yi wannan da su amal fatahi, a shekarar da aka yi fatahu makkata. Wal fitnatu, shi shirku da Allah, a haɗa Allah da wani abu, a shaddu ai a azamu min alƙatali, ai shi ne mafi girma wato daga yaƙarsu fil harami, a cikin harami, awal ihrami, ko kuma a cikin harama, alladhi ista'zamuhu, wannan da suke ganin girmansa, da kuke jin girman cewa idan sun jiyo sun yaƙe ku a cikin harami, ko kuma ba za ku iya yaƙarsu ba saboda kuna cikin harama da cikin harami. To ai haɗa Allah da suka yi da wani, wannan ya fi muni, ya fi tsanani daga yaƙarsu ɗin a cikin harami. Shirku fa, yawwa, ba abin da ya kai wato muni wato irin haɗa Allah da wani, shirka. Wala tuqatiluhum indal masjidil harami, Allah ya ce ai kada ku yaƙe su a masallaci mai alfarma, ai fil harami, ma'ana a cikin harami, hatta yuqatilukum fihi, har sai sun yaƙe ku a cikinsa. Fa in qatalukum, idan sun yaƙe ku fihi, a cikin masallaci mai alfarma, faqtuluhum fihi, to kuma ku yaƙe su a cikinsa ɗin. Kazalika, kamar yadda wannan yaƙasu ɗin nan da aka ce ku yaƙe su da kuma fitar da su da aka yi muku umarni da shi, to haka wato da za'ul kafiri, haka sakamakon su kafirai yake. Na'am.
فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم.
Ina muje.
وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين.
Na'am. Fa inin hau, idan suka hannu anil kufri, gabarin kafircewa Allah, wa aslamu, suka musulunta, fa inna Allah gafurur lahum, hakika Ubangiji mai gafara ne gare su, rahimun bihim, kuma mai jin kai ne gare su. Wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun, ku yaƙe su har ya zamo ba za a samu wata shirka ba, ba za a samu wani maguzanci na haɗa Allah da wani ba. Waya kuna dinu lillah, ya zamo ibada ga baki ɗaya ta tattare zuwa ga Allah wahadahu, shi kaɗai, ai la yu'badu suwahu, ya zamo har ba za a bauta wani ba. Fa inin hau an shirki, idan suka hannu ga barin yin shirku ga Allah, suka daina haɗa Allah da wani, to fala ta'taddu alaihim, kada ku shishigi ku ƙetare iyaka a kansu. Dalla ala hadha fala, abu wanda ya shi ya nuni akan wannan shine faɗin sa fala udwana, ai babu ƙetare iyaka, bi qatalin, ta hanyar yin kisa, au gairahu, ko kuma waninsa, Illa ala zalimin, sai duk akan azzalimai. Na'am.
الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص، فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم، واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين.
To ita ma wannan duk dai wato a daɗa bawa su wato sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama nutsuwa, domin suna jin nauyin wato a ce sun yi yaƙi a cikin haramin Allah, saboda yadda suke girmama haramin Allah. Yawwa, to shine Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa ash-shahrul haramu, shi wata mai alfarma, shine al-muharramu, wato wata wanda yake abin alfarmantawa, muqabilun bishahar harami, wato mai yin daidai ne da wata mai alfarma. Ma'ana wato keta alfarmar shi wata mai alfarma, a keta alfarmarsa ku yaƙi a cikinsa, to yana daidai wato da keta alfarmar shi wata mai alfarmar. Ma'ana kamar yadda ku faka ma qatalukum fihi, kamar yadda suka yaƙe ku fihi a cikin masallaci mai alfarma, faktuluhum, kuma ku yaƙe su fi musulhi a cikin kwatancinsa, kuma sai ku yaƙe su. Wal huramatu, su kuma alfarmomi, ma'ana abubuwa masu alfarma, kisasun ayyuku bi masliha, ana yin kisasi ne da kwatancinta idan aka keta alfarmarsu. Famani ita da alaikum, dan aka duk wanda ya shishigi ga a gare ku bil qitali fil harami, ta hanyar ya yaƙe ku a cikin harami, aw fil ihrami, ko kuma kuna cikin harama, aw shahr haram, ko kuma kuna cikin wata mai alfarma, fa atadu alaihi, to kuma ku ƙetare iyaka a kansa, bi misli ma da alaikum, irin yadda ya muku kuma ku yi masa. Nan wajen wato shine yake cewa na'am, sun mai muƙabala, an ambaci muƙabala da shi, shi ma itidatul lishibiha, saboda kama wato kama da suka yi. Amma kai da aka yi ma karama, ai kai ba ƙetare iyaka kai ba. Wattaqullaha, dan haka ku ji shayin Ubangiji fil intisari, a cikin neman taimako, wa tarkil itida'i, da kuma barin wato yin ƙetare iyaka. Wa alamun, ku sani, annallaha, haƙiƙa Ubangiji, ma almuttaqina, yana tare da mai shayin Ubangiji, bil auni wan nasari, da taimakonsa. Na'am.
وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين.
To ita kuma wannan ayat ta sauka kamar yadda ya tabbata a cikin hadisin Abu Ayyub al-Ansari, yake cewa mu mutanen Madina wannan ayat ta sauka a cikinmu ne. Yake cewa lokacin yake cewa ta sauka a cikinmu ne lokacin da aka je suka fita yaƙin Rumawa. To sai wani daga cikin musulmi sai ya ɗauki, sai ya shiga cikin Rumawa, ya fada cikinsu. So suke cewa kash kash, ka gan shi nan zai halakar da kansa. Bacin Allah ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kada ku jefa kawunanku zuwa ga halaka. Sai Abu Ayyub al-Ansari ya ce a'a, mu mutanen Madina akan wannan ayat ta sauka lokacin da Ubangiji manzala sallallahu alaihi wasallama yayi hijirwa zuwa Madina, Ubangiji ya ɗaukaka musulunci. To shikenan sai su wasu daga ciki sai suke cewa shikenan za su shagala akan gyaran dukiyoyinsu, wannan kuma ya shagalar da su ga barin fita jihadi. To shine sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya saukar da wannan aya da ke cewa wa anfiqu fi sabilillahi, ku ciyar a cikin ɗaukaka addinin Allah. Yawa a cikin jihadi da wani jihadi, shine da'atihi aljihad wa gairihi, da wani jihadi ku ciyar. Shine ce wala tulqu bi aydikum ila tahaluka.
Kada ku jefa kawunanku, ai anfusakum, ila tahaluka, zuwa ga halaka. Shine ya ce alhalaki, wato ku jefa, kar ku jefa kawunanku zuwa halaka, bil imsaki an nafaqati fil jihadi, ta hanyar ku kame gabarin ciyarwa a cikin jihadi, aw tarkihi ko barinsa, li'annahu yuqawwil aduwan alaikum. Kaga ashe wato halaka a nan wajen wato rashin ciyarwa a wajen ɗaukaka addinin Allah ko kuma wani abu na taimako, to shine halakar. Shi yasa ciyarwa ba ƙaramin abu ba ce ‘yan uwa. Yin taimako a cikin sha'anin Allah, taimakawa ‘yan uwa, wannan ba ƙaramin abu ba ne. Ita ciyarwa da baiwa da miƙawa ba abin da take ƙara mutum sai ƙarin arziki. Domin yadda ya tabbata a cikin hadisi, akwai wani mala'iku ƙwaya biyu wanda kullum ba sa gushewa, suna nan, Ubangiji yana sauko da su. Shi ɗaya kullum addu'arsa, Allah ma'adin munfiƙan halafan, Allah duk wanda yake yawan ciyarwa, to Ubangiji Allah ka bashi halafan, ka bashi maiwa a cikin dukiyar tasa. Shi yasa duk mai ciyarwa baya rasawa. In dai za ka zo kai ta ciyarwa, kai ta ciyarwa, kai ta ciyarwa, to ba za ka rasa ba. Shi kuma ɗayan addu'arsa kullum, Allah ma'adin mumsakan talafan, Allah duk marowaci wanda yake riƙewa baya miƙewa, shi kuma Allah kai ta bashi asara, ya zama ya ta asara, ya ta rasa dukiyar tasa. To shi sa yan uwa, da Allah mu dage gurin sha'anin ciyarwa, gurin miƙawa, musamman ma irin yanayin lokacin da ake ciki yanzu. Kowa duk wanda yake ma'amala da mutane ya san irin halin da al'umma suke ciki yanzu. Ana cikin yanayi da gaske, musamman a cikin watan Ramadan. Kaga mutum ya taso ya yi azumi, amma yana tunanin me zai ci, me zai buɗe baki da shi. Saboda haka shine muna kira ga kawunanmu, ga 'yan uwanmu, mu dinga ƙoƙari kowa ya dinga taimakawa daidai gwargwadonsa. Kuma kar ka tsaya ka ce wai shi taimako a'a sai wane da wane da wane sai mai kuɗi. A'a, shi ma yi, kai ma ka yi. Kai ma yanzu in Allah ya sa kana samun naira 100, naira 50, wani irin arzikin ka yake nema, yi ƙoƙari ko naira 5 ne ko naira 10 ne, ɗauko ka dinga miƙawa kana taimakawa ko wani ɗan uwanka. Yawwa, aka ko abinci a gida in an dafa, yi ƙoƙari koya ne kar yana daga cikin abu mai kyau wanda magabata suna yi. In dai an dafa abinci a gida, to ba za a ci cinye abincin nan ba sai an yi ƙoƙari koya ne an ɗauko an ba wani dai wani wanda yake bashi da shi, shi ma ya ci. To yana daga cikin bacin tagomashi da Ubangiji zai ba mutum, kuma wannan yana kawo shi kansa ƙarin arziki, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi ƙudisi, manzala na cewa, Allah na cewa an fik umfik alaika, ka ciyar in ji Ubangiji, nema kuma in ciyar da kai. In ka bayar ka ciyar, to kai ma Allah sai ciyar da kai. Sannan kuma can wani hadisin cikin sayi yana cewa shi mutum yayin da ya ɗauko sadaka ko wani abin alheri zai bawa wani, to fa in ya ce ya taqabbaluha rabbuhu bi yaminihi, lokacin da zaka bayar ɗin nan Ubangiji ne yake karɓar abin bi yaminihi, da damshinsa. Haka ya zo cikin hadisin sahihi. Yawwa, lokacin da kake bayar wannan Allah ne yake karɓar abin, Ubangiji kuma zai tare nan wannan abin, zai tare nan wannan abin. In dan komai kankantarsa sai ya zama uwa girman dutsen Uhudu. To miƙa kenan, bayarwa kenan, ba ƙaramin alheri ba ne. Yawwa, a yau dai babu wani abu da mutum zai nake ganin zai samu kusanci da Allah da shugaba sallallahu alaihi wasallam da shi irin miƙawa, musamman a Ramadanu. Kaga sai da Aisha tana cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ajwadan nasi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa baiwa, duk duniya ba mai baiwar annabi. Shi saboda baiwarsa ba a taba cewa ba ni ya ce babu ba. Masu ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an shay'in qattu faqala la, ba a taba cewa manzon Allah bam ya ce babu ba. Ko aljanna ka tambaye shi zai ce gata, in ka ce yarda Allah gata, in dukiyar ce gata. Ba ya ba Abbasu dinaran da ya kasa ɗauka ba, aka tara matarin dinari aka bashi, aka bashi har ya kasa ɗauka. Ya ba da raƙumi 100, ya kuma ƙara 100, ya kuma ƙara 100. Kamar yanzu ne ka yi kyautar irin 747 jirgin saman nan ƙwaya 300. Ka taɓa ganin wanda ya wannan kyautar? Sai annabi.
Sallallahu alaihi wasallama. Yawa, shi ne kuma sai a take cewa shi kyautarsa yadda ka san sakakkiyar iska, irin guguwan nan idan ta taso ba yi ebo komai take ba, to haka baiwar annabi take, komai ya zo hannunsa sai ya bayar. To wanda kuma duk taskar Allah ma ba a hannunsa take ba. Inna ma ana qasimun wallahu yu'di, in ji annabi, ni ne mai rabo, wallahu yu'di, Allah ne kuma mai bayarwa. Wani lafazin na Imam Bukhari yana cewa inna ma ana qasimun wa khazinu, in ji annabi, ni ne mai rabo kuma ni ne ma'aji, in ji annabi, taskar Allah tana gurinsa sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa kaga a cikin hadisin sai yake cewa utitu mafatiha khaza'in al-ard wa ju'ilat fi yadi, duk mu buɗe taskar ƙasa, in ji manzon Allah yake cewa Allah ya bani, Allah ya sanya mun a hannuna. Hadisin Abu Huraira yake cewa ga arzikin nan kuma kuna ta kwasa, duk arzikin annabi ne, duk abin da ya gani sallallahu alaihi wasallam. To shi ne sai da take cewa wa ajwadu ma yakunu fi ramadana, amma lokacin da manzon Allah ya fi baiwa ba irin aka ce ramadana ya shigo. To ma ramadana ya shigo, yan uwa musulmi bai dace mu dinga barin yan uwanmu wani yana cikin halin buƙata ba. Kowa yi ƙoƙari ya kwatanta gwargwadon abin da Allah ya hore masa. In kana da shi dai wato gwargwado, in kana da shi kaɗan gwargwado, ba kuma ce ka ɗauko ka bayar ka rasa komai ba kuma ka zo ka yi tagumi kana tunanin ka bayar da dukiya ta kuma ka rasa yadda za ka yi ba, ba a ce haka ba. Na'am. Na wajen ne. Wa ahsinu, dan haka ku dinga kyautatawa bin nafaqati, ta hanyar ciyarwa wa gairaha da wani ciyarwa ma, ku dinga yin ihsani, kuna kyautatawa. Wa qulu lin nasu husna, ku gaya mutane kyakkyawan lafazi gurin mu'amala, kuwa mutane kyakkyawar mu'amala. Yawwa, a cikin komai ana son kyautatawa. Yawwa, shi musulunci wato ya zo da kyautatawa. Yawwa, ya zo da wani ya tambayi manzon Allah ayyun nasu khairu, a cikin mutane wanne ne ya fi dacewa da alkhairi? Ya ce tud'imar da'ama, ka ciyar da abinci, ciyarwa. Wata qara'us salama alaman arabta wa man lam ta'rif, sannan kuma tsakaninka da kowa lafiya shine kai sallama ga wanda ka sani ga wanda baka sani ba, kowa tsakaninka da shi salam salam salam, lafiya lafiya. Yawwa, wannan shine musulunci. Inna Allaha yuhibbul muhsinin, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana son masu kyautatawa, ay yusibuhum, ma'ana yana saka musu akan ihsaninsu, akan kyautatawarsu. Alhamdulillah. Assalamu alaikum. Alhamdulillah.